Jama'a barka da warhaka ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. An nemi Attorney General na shugaba Trump na Amurka da ya sauka daga kan mukaminsa bayan an zarge shi da yin rantsuwa kan ƙarya. Za mu ga wani rahoto kan yadda Kiristocin Kibtawa na ƙasar Masar suke tserewa daga ƙasar saboda rikicin mayaƙan ƙungiyar IS. Wani sabon bincike ya nuna cewa giwaye, waɗanda su ne dabbobin da ba sa mantuwa, su ne kuma dabbobin da ba masu ƙarancin bacci. An zargi ɗaya daga cikin mashawartan Donald Trump kuma Attorney General Jeff Sessions da yi wa Majalisar Dattawan ƙasar ƙarya bayan da ya ƙi ya bayyana a lokacin da aka tambaye shi game da ganawar da ya yi sau biyu tare da jakadan ƙasar Rasha a lokacin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa. A yanzu manyan 'yan jam'iyyar Democrats na neman ya sauka daga kan mukaminsa. Ga rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Tun kafin a je ko'ina, bayan yaban da shugaba Trump ya fara samu daga jawabin da ya gabatar a zaman majalisun dokokin Amurka na haɗin gwiwa, yanzu abin da ke mamaye bakunan jama'a shine ikirarin da ya fito cewa sabon Attorney General na ƙasar ya yi rantsuwa kan ƙarya a lokacin da ake tantance shi game da alaƙarsa da Rasha. Wannan ya janyo kiran cewa Jeff Sessions ya sauka da kuma a naɗa wani mai gabatar da ƙara na musamman domin ya binciki alaƙar gwamnatin da gwamnatin Vladimir Putin.
The fact that the Attorney General, the top cop in our country, lied
Ganin cewa Attorney General, wanda shi ne jami'in 'yan sanda mafi girman mukami a ƙasar nan, ya yi rantsuwa akan ƙarya, ta isa hujja don ya yi murabus. Ya nuna cewa bai cancanci ya riƙe wannan mukami mai mahimmanci ba.
'Yan Republicans ba sa cewa ya sauka, amma suna goyon bayan kiran da ya koma gefe ko kuma ya tsame kansa daga bincike kan batun.
Bisa la'akari da abubuwan da muke karantawa kuma babu cikakken bayani, ina ganin ya kamata Attorney General ya ƙarin haske. Ina ganin akwai buƙatar ya janye.
Abin da ya bayyana shine cewa Sanata Sessions ya gana da jakadar Rasha a lokacin babban taron jam'iyyar Republican a watan Yuli, ya kuma sake ganawa da shi a watan Satumba. Amma a lokacin tantance shi a watan Janairun nan ya musanta ganawa da jami'an gwamnatin Rasha.
Idan akwai hujjar da ke nuna cewa wani jami'in yaƙin neman zaɓen Trump ya yi magana da gwamnatin Rasha a lokacin kamfe, me za ka yi?
Sanata Franken, ba ni da masaniya a game da waɗannan ayyuka. An kira ni sojan haya a lokacin yaƙin neman zaɓe, kuma ban yi wata magana da jami'an Rasha ba. Saboda haka ba zan iya magana akan batun ba.
A yau Attorney General ɗin ya musanta aikata ba daidai ba.
Ban taɓa haɗuwa da wasu 'yan Rasha a wani lokaci don tattauna wani batu na siyasa ba. Kuma waɗannan maganganu da ake yi sun ba mu mamaki matuƙa da ni da abokan aikina. Babu wani abu da zan ce a kai. Na gode.
Fadar White House dai ta tsaya kai da fata cewa babu abin da aka aikata, babu komai, jama'a kowa ya kama gabansa. To sai dai cacar bakin na ci gaba.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ɗaruruwan Kiristocin Kibɗawa ne suka tsere daga yankin Sinai na arewacin Masar a cikin makon da ya gabata bayan hare-haren mayaƙan wato ƙungiyar daular Musulunci ta IS. Suna gudun hijira ne a birnin Ismailiya bayan da aka kashe Kiristoci bakwai cikin makonni 2. Kiristocin Kibɗawa su ne kusan kashi 10 cikin 100 na al'ummar Masar, kuma mayaƙan IS na yawan kai musu hari. Ga rahoton Bara'atu Ibrahim.
Abir kenan tana share ɗakinta a ƙoƙarinta na samun kwanciyar hankali bayan mummunan halin da ta shiga. A kwanan baya, masu fafutuka na ƙungiyar IS sun harbe mahaifinta da kuma yayanta a gidansu da ke arewacin Sinai, suka kuma ƙona gidan. Ta ce Kiristoci na rayuwa cikin fargaba.
أنا بقالي 3 سنين بالظبط ما بطلعش بره ولا
Ban iya fita daga gidana ba ko ma in buɗe taga a cikin shekaru 3 saboda ina tsoro.
Iyalai sama da 100 ne na Kiristoci Kibɗawa suka nemi mafaka a birnin Ismailiya a cikin makon da ya gabata a sakamakon karuwar hare-hare a kansu bayan ƙungiyar IS ta lashe takobin far musu. Adal ya ce yanzu ficewa daga yankin yana da wuya.
Sun rarraba kasidu suna cewa duk wani direba da ya kuskura ya ɗauki wani Kirista ya fitar da shi daga gari, to za su kashe shi. Dole ni da matata muka yi tafiyar awa guda a ƙafa.
An dai jima masu adawa da gwamnati a Sinai suna tada ƙayar baya inda suke kai hare-hare akan musulmai da Kiristoci.
Masu fafutukar na kai waɗannan hare-haren ne domin kaucewa gumurzu da sojoji, shi yasa suke haƙon fararen hula. Na yi amana cewa ƙarshen su ya zo.
Kiristoci Kibɗawa na yin addu'o'i ga waɗanda suka rasa rayukansu, sannan suna fatan samun kyakkyawar makoma. Sai dai sun kasance 'yan tsiraru a yankin da masu fafutuka ke iya kai hari a lokacin da suke so.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kotun ɗaukaka ƙara mafi girma ta Masar ta wanke tsohon shugaban ƙasar Hosni Mubarak da zargin da ake masa na hannu a kisan masu zanga-zanga a lokacin borin da aka yi a ƙasar a shekarar 2011 wanda ya tilasta masa sauka. Shine hukunci na ƙarshe a shari'ar da aka jima ana yi masa. Tun daga lokacin da aka tsare shi, Mubarak ya shafe mafi yawancin lokutansa ne a wani asibitin sojoji. Bakri Hassan Saleh shine sabon firaministan Sudan kuma na farko tun lokacin da masu kishin Islama suka goyi bayan wani juyin mulki a shekarar 1999 a lokacin da aka soke mukamin. Mr. Saleh kuma zai ci gaba da riƙe mukaminsa na mataimakin shugaban ƙasar Sudan. Sabon firaministan tsohon janar ne na sojin ƙasa kuma makusanci ga shugaba Umar al-Bashir. An sace wasu malaman makaranta a Kenya biyu daga sansanin 'yan gudun hijira na Dadaab kusa da iyakar Somalia. Wasu 'yan bindiga da ba san ko suwaye ba su ne suka sace su cikin dare, sannan suka dangana da su zuwa kan iyaka. A watan da ya gabata ne babbar kotun Nairobi ta daƙile wani yunkuri da gwamnatin Kenya ta yi na rufe sansanin na Dadaab, tana mai cewa hakan ya saba kundin tsarin mulki. To ana cewa giwaye ba sa taɓa mantuwa, to bayan rashin mantuwar kuma ba sa yin bacci. Masana kimiyya da suka rinka bin wasu giwayen daji a ƙasar Botswana sun gano cewa galibi suna baccin awa 2 ne kaɗai a rana, sannan a wasu lokutan ma ba sa yin baccin kwata-kwata. Ga rahoton Isa Khalid.
Masana kimiyya sun kwashe makonni 5 suna bin wasu giwaye guda biyu da suke kai komo a ƙasar Botswana domin gano yadda ɗabi'arsu ta bacci take. Sun gano cewa giwayen galibi suna barcin awa 2 ne kaɗai a rana, kuma hakan shine lokaci mafi ƙaranci na barci da duk wata dabba mai nono take yi.
One of the more unexpected findings we had was that on 5 of the 70 nights we recorded sleep from two
Ɗaya daga cikin abubuwan da muka ƙara ganowa wanda ba mu yi tsammani ba shine giwayen biyu samsam ba su yi bacci ba a dare 5 na dare 70 da muka kwashe muna sa ido a kansu. Abin sha'awa shine a tsawon wannan lokaci za ka ga alamun damuwa tattare da su da wuraren ƙarfe 7:30 zuwa 8 na dare, daga nan kuma sai su ci gaba da tafiyar kilomita 30 zuwa 40.
Babu shakka bacci na taka muhimmiyar rawa wajen iya tuna abubuwa da suka faru. Saboda haka masu bincike sun ce abin al'ajabi ne yadda giwaye waɗanda aka fi sani da wannan baiwa ta iya tuna abubuwa da suka faru ke rayuwa ba tare da yin wani bacci na kirki ba.
To yanzu kuma sai wasanni. Dan wasan gaban Manchester City Sergio Aguero ya ce har yanzu ƙungiyar ba ta yi masa magana akan makomarsa ba. Ana dai ci gaba da raɗe-raɗi akan makomar ɗan wasan tun bayan da ɗan wasan Brazil Gabriel Jesus mai shekaru 19 ya maye gurbinsa a Manchester City a watan jiya. Aguero ya ci ƙwallaye huɗu a wasanninsa biyu. Barcelona za ta soma neman sabon manaja wanda zai jagoranci 'yan wasa a ƙarshen kakar wasanni, bayan da kulob ɗin ya sanar da cewa Luis Enrique zai bar kulob ɗin a ƙarshen kakar wasan da ake ciki. Mutanen da ake ganin su ne za su gaje shi sun hada da shugaban Everton Ronald Koeman da kuma tsohon manajan Swansea Michael Laudrup. To za ku samu dukkanin waɗannan labarin ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran a dandalinmu na muhawara wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau nake cewa mu kwana lafiya daga nan London.